Alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku wasu abubuwan technology tare da online businesses. Idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo akan wannan application ɗin, ko kuma in ce wannan platform ɗin mai suna Vimeo One, wanda wannan a platform ɗin sun raba VIP 1 kyauta, amma dai har yanzu wasu sun zo sun yi registration, amma dai sun kasa yanda za su samu VIP 1. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yawa yanda zai samu VIP 1 tare da kuma VIP 2 kyauta. Sannan abin da ke so ka fahimta shine a gina za ku ga cewa a wannan platform din za su ƙara kuɗin VIP. Kowane VIP nasu za su ƙara mai €50 daga da kuɗin da suke badawa, wanda alal misali a ce idan wannan VIP din da yana €100, so yanzu za su ƙara mashi €50, wato zai koma 150 kenan, wanda zai yi daidai da kusan dala 100 da kusan 30 idan aka yi converting din shi into dala. So amma kuma wannan abun za a yi shi ne a yau ɗin nan, yau ɗin nan za a gama, saboda sun daɗe suna gaya cewa za su ƙara, so yau za su yi ƙarin. So amma dai ba mu sani ba, kila kamfani su lifting abun su ce to ba za su ƙara ba sai sun dan ƙara samun wani lokaci. So wannan notice din abin da yake magana kenan. So idan ka danna confirm, za ka ga cewa idan baka taɓa registration da wannan link din ba, ko kuma in ce baka taɓa registration da wannan platform din ba, za mu aje registration link a ƙasan wannan bidiyon, wanda kai tsaye zaka iya ka taɓa a cikin ta, zaka je kai registration domin kai ma ka mori wannan. Ya za ka samu VIP1 a cikin wannan application din? Wanda VIP1 idan ka same shi zai baka dama ka rinka samun dala 3, ko kuma in ce €3.3 a kowace rana, wanda kaga €3.3 a kowace rana zai tasa maka kusan kimanin dala a kusan dala 3.3 kenan, wanda zai tasa maka kusan naira 2,000 da kusan 400 a kuɗin mu na naira. So ya za ka samu VIP1 kyauta a cikin wannan platform din? Abu na farko shine idan kana so ka samu VIP1, kai tsaye za ka yi registration da link ɗina wanda muka aje, saboda ta under link ɗinmu ne shi agent ɗin, wanda idan ka tare mutanen za ka gaya mun, in ka gaya mun shi kuma za a mashi magana, ko kuma kana cikin group namu shi za a mashi magana. Daga nan wurin za su duba su tabbatar da cewa eh, ba kai fake referral ba, ba wani cuta, ba komai. Kuma sannan wannan mutanen da kai inviting shin suna completing task ɗin nan? To insha Allah za su sa maka VIP1, wanda wannan VIP1 din zai baka damar ka rinka samun 3.3 a kowace rana. So ya za ka samu VIP1 kafin mu kai ga VIP2? Idan kana so ka samu VIP1, kai tsaye da farko bayan kai registration da link ɗinmu, za ka zo kai completing task ɗinka, wanda ga wurin yin task nan wurin, zan yi bayanin shi zuwa gaba. Bayan ka yi completing task ɗinka, sai ka ɗauki link ɗinka, wanda in ka taɓa wannan wurin za ka samu, sorry, in ka taɓa wannan wurin za ka samu link ɗinka wanda za ka je kai sharing. In ka taɓa shi nan wurin, alal misali za ka taɓa nan, in ka taɓa nan sai ka danna, in ka taɓa nan wurin sai ka danna copy a wannan wurin. Da ka danna copy, za ka ɗauki link ɗinka sai ka je ka haɗa shi. Bayan kafin ka fara share link ɗinka, ka tabbatar da ka yi creating WhatsApp group ko kuma Telegram group. Idan ka yi creating WhatsApp group, sai ka ɗauki link ɗinka tare da kuma WhatsApp group ɗinka, sai ka yi attaching ɗinsu. Al misali a ce wannan yana sama, wannan yana ƙasa. Za ka gaya mutane cewa mutum ya joining da ga link ɗin registration. Bayan mutum ya registration kuma ya shiga WhatsApp group domin samun ƙarin bayani da sauransu haka dai. So haka ana so ka haɗa mutum 40 ko mutum 45 su kasance suna cikin group ɗinka, wanda kuma suka registration ta ƙarƙashin link ɗinka, sannan kuma su rinka yin task har na kwana 3. So duk wanda ya samu wannan, ya kasance ka samu mutum 40 sun yi registration ƙarƙashin link ɗinka. Bayan nan gurin kuma sannan suna yin task, wato suna completing task har na kwana 40. Sannan kuma duk kullum idan sun yi task, wa'annan mutum 40 ɗin su rinka ɗaukar hoto suna turo screenshot na alamar sun yi wannan task ɗin a cikin group ɗin naka da ka buɗe. So insha Allah aka yi kwana 3 suna yin wannan task ɗin, wannan kamfanin za su baka VIP1 kyauta, wanda wannan VIP1 ɗin zaka rinka samun €3.3, wanda ya yi daidai da dala 3.3, sannan kuma ya yi daidai da naira 2,400 a kuɗin mu na Najeriya. So bayan nan wurin kuma ya za ka yi ka samu VIP2? So idan kana so ka samu VIP2 cikin wa'annan mutanen naka da suka yi joining, alal misali a ce akwai mutum 40 ƙarƙashin ka, to idan mutum 10 daga cikin wa'annan 40 din ya zo yi recharging, ya sanya alal misali a ce dala 100, ko kuma a ce dai kawai ya sai VIP1 da kuɗin shi, ko kuma shi ma ya je nemi mutane, saboda ba dole sai ka kowa ya sa kuɗi ba, zai iya je nemi mutane shi ma ya samu wannan VIP1 ɗin kyauta, kai ma haka, kai ma haka. So daga nan wurin za su iya su baka kuma VIP2 kyauta ba tare da kuɗi ba, wanda VIP2 kyauta za ka ga cewa za ka samu kusan kimanin a euro 15 a kowace rana, wanda kaga euro 15 a kowace rana zai maka daidai da dala 15 kenan. So haka tsarin yake. So duka wannan aikin ba wani aiki ba ne mai wahala idan dai har zaka iya referral din mutane. So abu ne mai sauƙi. So kai tsaye ya zaka kai task? Za ga cewa wurin yin task akwai YouTube, akwai Instagram, akwai TikTok, akwai Facebook. So duka cikin wa'annan zaka iya kai choosing da wanne ne kake so ka rinka performing aikinka.
So alal misali, ni ne choosing a Facebook. Da na yi choosing Facebook, ni ina VIP 1 yanzu, kawai sai in zo in taba nan wurin VIP 1. Idan taɓa VIP 1, kawai sai in zo in taɓa wannan receipt ɗin guda ɗaya kenan, in ƙara taɓa biyu, in ƙara taɓa uku, in ƙara taɓa huɗu, har zan kai ƙarshen daidai iya wa'anda zan iya yi. Da na kai ƙarshe, sai in zo in taɓa wannan wurin, gashi nan record. Ina taɓa record kamar haka, zai buɗe min kamar haka. Idan ya buɗe min kamar haka, za ku ga cewa to ni zan yi da Facebook ne. Idan kai kuma ka sanya Instagram, sorry, in ka sa Instagram ne ko YouTube ko TikTok, za ka ga nan wurin kuma kai tambarin YouTube ne, ko kuma nan za ka ga cewa tambarin TikTok ne. So yanzu me za ka yi? Kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka open link, kamar alal misali kamar haka. Da ka taɓa open link, zai kai ka cikin Facebook ɗinka ko kuma WhatsApp, ko kuma dai zai kai ka cikin wanda ƙarƙashin wani ne za ka yi task ɗinka. Da ka zo nan, kawai sai ka danna like ɗin nan. Kana danna like, abin da za ka yi ne sai ka yi screenshot na wannan wurin. Da ka yi screenshot, sai ka zo kuma ka dawo nan wurin, alal misali kamar haka. In ka dawo nan ciki, sai ka zo ka taɓa kuma wannan wurin. Kana taɓa shi kamar haka, zai baka dama ya shiga cikin wallet ɗinka, sai kawai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi, za ka zo kuma ka danna done. Da ka danna done, zai ba da damar cewa wannan hoton za a ɗauko shi, za a kawo shi nan ciki, wanda da an kawo shi nan ciki, za ka ga gashi nan wurin ya nuna. Kawai sai ka danna submit. Da ka danna submit, za ka ga cewa kayi task ɗaya kenan. So haka za ka yi ta yi har sai kayi task ɗinka iya adadin waɗanda ke gare ka. Wannan idan ka gama, shine kayi task ɗinka. Da kayi wannan, sai ka dawo ka taɓa profile ɗinka. Idan ka taɓa profile ɗinka, sai ka shigo a nan wurin, za ka ga wani wuri inda aka rubuta daily statement, gashi nan wurin. Da kayo, za ku ga cewa to ni yanzu task guda ɗaya ne kawai ne completing wanda ne gaban ku. Sannan kuma gashi nan wurin an bani 0.55 saboda ni ina amfani da VIP1 ne. So a wannan wurin ake so kai ma kullum bayan ka gama, sai ka zo ka ɗauki screenshot nan wurin, sai ka tura cikin wannan group ɗin naka wanda kai creating. To duk wani member ɗinka wanda shi ma ya task a kowace rana, nan wurin zai rinka ɗauka ya tura a cikin wannan group ɗin shi ma da ya creating. So da haka da haka su agent za su rinka gane cewa suna yin task, wanda da an yi kwana 3 suna haka kuma za a sa maka VIP1 a cikin kai kuma naka a account ɗin. So za a sa maka VIP1, wanda wannan VIP1 ɗin kaga zai taimake ka sosai ba tare da ka sanya ko naira ka ba. So abinda mutanen mu suka kasa ganewa kenan, lalle lalle idan dai kana so ka samu wannan abin, kada kai zalunci a ciki. Ka tabbatar da duka wa'annan mutanen da za su yi joining mutane ne wa'anda da gaske kullum za su iya yin task ɗin nan iya na tsawon kwana 3. So dabarar da za a iya yi, za ku iya ku haɗa team, ku haɗa team. Wannan kila shi yana da mutum 10, wannan yana da mutum 10, wannan yana da mutum 10. Sai ku zo ku sanya wannan team ɗin a ciki. Kamar mutum uku yana iya haɗa wannan, sorry, mutum huɗu yana iya haɗa wannan team ɗin. Ni ina da mutum 10 wanda zai iya zuwa ya join cikin group, kai ma kana da mutum 10. To sai ku zo ku haɗa su cikin group ɗaya. Kun ga mutum 40 kenan. Sai a zo a taron ma mutum ɗaya a yi mashi task na kwana 3. In aka yi mashi task na kwana 3, ana turo screenshot, aka ba shi VIP1, shi ma kuma sai a je kuma a kan a ƙara buɗe wasu account ɗin tare da wani, a taimaka ma wani shi ma ƙarƙashin link ɗin shi, shi ma a mai na kwana 3 za a same VIP1. Haka har a yi ma sauran mutanen guda biyu. Za ga cewa kowa daga cikin ku ya samu wannan VIP1 ɗin, kuma ana mora abun. So insha Allah, a dama abun da muka zo mu gwada muku kenan. A idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta. So kuma idan kana so kuma kai purchasing VIP1 da kanka kai tsaye, zaka taba wannan wurin. Idan ka taba nan, zaka taba recharge. In ka taba recharge, yanzu duk har yanzu ba su kai ga sun ƙara kuɗi ba. Maybe zuwa ƙarshe 12 za su ƙara kuɗi, ko kuma su ƙara kwanukan ƙara kuɗin, ba su ƙara yau ba. So amma dai a yanzu dai in zaka yi recharging, zaka ga cewa akwai zaka iya sanya dala 112, shine zai daidai da euro 1, zai daidai da euro 100. Sannan sai ka zo bayan ka gama recharging, sai ka zo kawai ka danna wurin VIP. In ka danna wurin VIP, za ka ga akwai VIP 1, akwai 2, akwai VIP 3, gashi nan wurin har VIP 4. So wannan haka tsarin su yake, wanda kuma da ka gama wannan, insha Allahu za ka ga cewa za ka iya duba duk wani abu da kake so ka duba na wannan platform din a ciki da sauran duk wasu informations. So idan wannan shine farkon zuwan ƙarshe ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.